Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban game da yadda gwamnatin baya ke gabatar da shara, abin da Bature ke cewa sanitation, a kowane ranar ƙarshen wata, inda daga baya-bayan nan aka nemi wannan shara aka rasa. To sai dai gwamnatin jihar Kaduna ta dawo da wannan shara a kowane ranar ƙarshen wata. To hakan ya sa mun ji ra'ayoyin al'umma game da wannan yunƙuri da gwamnatin jihar Kaduna ta yi, inda aka dawo da wannan shara, wato abin da aka fi sani da sanitation a turance. Ga yanda muka zanta da al'umma mabambanta da kuma ra'ayoyinsu game da wannan shara da aka dawo da shi a jihar Kaduna.
Sunana Abubakar Usama Ungorimi. Alhamdulillah, matsayin ɗan jihar Kaduna wanda ko wancan lokacin da aka wancan abin na da ƙuruciya da wayo na aka wasu abubuwa, ina ganin da ake tsaftar gari. Gaskiya na ji wannan sanarwar na ji daɗi. Dalili kuwa, a shekarun baya ga motoci na kwasan bola suna yawo lunguna da saƙuna, kuma duba gari suna yawo suna kama ma wanda ba su bi doka ba. Kuma wannan lokacin har sojoji suna zuwa suna kewaye na wajen ganin cewa an tabbatar da bin dokan mai girma shugaban ƙasa wancan zamanin. Da yanzu mai girma gwamna Malam Uba Sani ya faɗa wannan magana, gaskiya ni na ji daɗi kuma na mai kyakkyawan zato. So a halin da muke ciki a jihar Kaduna na rashin tsafta da wurin zub da shara da kuma mutane da ba san muhimmancin kansu ba, ga mutane suna tattara boluka suna zuba a lungunan gidajen mutane, duk da su ma masu uzurin cewa kila ba su gurin da suka bolan ne. Gaskiya wannan abin sai na ɗauke shi, mai girma gwamna ya ɗauko tsari mai kyau, kuma ya yi tunani mai kyau, kuma ya samu mashawartan da suka taimake shi na wajen tsaftar jihar Kaduna. Amma na ga aikin sati ɗaya, sati 2 zuwa 3, gaskiya ban gamsu ba. Mai girma gwamna, muna jan hankalin ka tsakanin da Allah ka yi da gaskiya kan maganar sharan. So ciwukan da ake yanzu a jihar Kaduna, ga wasu irin ƙwazaje da suke fito ma yara, to muna son mai girma gwamna mu ba da shawara da kwamishina na environment da kayan Allah su yi kan jiki kan ƙarfe wajen samar da wannan aikin, don tsakanin Allah aka ce duk satin ƙarshen wata ne ma za a yi shara a kwashe bolan, wallahi za a samu sauƙin ciwuka kuma za a samu ci gaba da yalon arziki. A wancan zamanin za ga 'yan sanda sun tara tituna na cikin gari kenan, babu shiga ba a fita sai lokacin nan ƙarfe 10 na safiya yi. Sannan ka tsallaka manyan tituna za ga sojoji ne su tara hanya, ba ka iska shigo na gari ba, tunda mai girma gwamna ya riga kai dokar majalisa ma implementing din shi, ta zama cewa suna zartar da shi duk ranar Asabar, ya zama cewa 'yan sanda sun fita sun tara hanya kowane layi. Sannan jami'an tsaron nan, kamar na faɗa, duba gari suna zuwa duk kowane lokaci su bi lungu da saƙo, har gidaje suna shiga su duba bayan kan mutane, wanda bayan sai cika a sa su kwashi. To amma yanzu ba wani abin da ake yi.
Sunana Abdulhamid Salisu Kudan. Muna farin ciki da dawowa da sanitation. So amma me ita gwamnatin ta dawo da sanitation din ba ta ba da kulawa a ɓangaren gidaje da yanda za a rinka tsaftace gidaje ba. So ba duba gari da ya kamata irin na da. Kaga da duba garin da wanda muka sani muna ƙanana lokacin Buhari, har cikin gida suke shiga, har kicin ɗinmu na karkara mace tana shiga a sata ta je ta duba. So amma wa'annan ba sa kulawa, sun dai ba da umarnin kawai sanitation ne, amma ba a yi. Mutane ba su ba da muhimmanci a kan shi ba saboda rashin kulawa na gwamnatin. Ta dai sa cewar za a yi shara, so amma sharan ba a yi shi, maganar gaskiya kenan. Amma a da kaga akwai duba garin da ko baka fita kayi ba, za su zo har gidanka su duba. So yanzu ba irin wayannan ma'aikatan. Muna kira ga gwamnatin jihar Kaduna, in za ta yi wannan sanitation ne, to ta ɗibi ma'aikatan duba gari wanda suke yi a da, wanda za su wadata, za su yi kowane lungu na jihar Kaduna da saƙo na jihar Kaduna don a tsaftace gari.
Sunana Malam Abubakar Dumbulan. A nawa ɓangaren zan kalla shi ta ɓangare, akwai ɓangare kamar guda biyu da ya kamata ita gwamnati ta farko ta yi. Na farko, idan gwamnati tana so ta zo ta kawo al'umma sabon abu, ya kamata ta dan wayo musu da kai akan alfanun wannan abu. Na farko, tsakanin Allah, sanitation da aka sa a Kaduna, har yanzu mutanen Kaduna ma ba su yi adopting din wannan abin a jikinsu ba. Za ka ga yawanci irin ranar sanitation din, wani ma za ka ji cewa wallahi shi bai ma san ƙarshen wata ba, bai san ma ana yi ba. Wanda ya kamata ita gwamnati, na farko akwai kafafen yada labarai kamar irin ku 'yan jarida, ya kamata a ce an ba ku wannan aikin na wajen wayewa da mutane kai, musamman a gidan talabijin da gidajen rediyoyi da irin social media, a riƙa sanar da mutane alfanun shi kanshi wannan tsaftace muhallin, domin abu ne mai kyau. Idan babu tsaftar muhalli, ai babu ma ci gaba a gari, sannan kuma cututtuka za su yawaita. Yanzu misalin ka ɗauki makwabciyar mu irin jihar Kano, wanda sun riga sun saba da abin, zaka duk ƙarshen wata mutane suna kiyayewa kuma suna bin doka da oda sosai, wanda za ka ga in Allah in aka ce yau ranar sanitation ce, har wanda ke jihar Lagos inda zai zo Kano kan ce, "Kai, yau akwai tsafta, ba za mu tsaya ba, za mu shiga Kano ba." Amma sabanin jihar Kaduna, wanda jami'an tsaro na tabbata musamman wannan watan da ya wuce za ga sun sha tabu da mutane.
Ana tare nan, suna buɗe nan, suna kai nan, kai nan. To ni na ɗauki wannan abu a matsayin rashin wayewar da al'umma kai.
Suna na Bashir Ismail. Wannan abu ne mai kyau gaskiya. Dan yana da kyau, dan a can baya ma sanda a can baya lokaci akwai wani lokaci da aka yi da muka samu duba gari a gari, banda wannan sanitation din ma suna bi gida gida ma, ana wanda ba su kwashe bola ba a faɗakar da su, a tilasta su su kwashe da sauransu, su kai ta inda ya dace, kuma ba a zuba a hanyar ruwa ba. Wannan abu ma mai kyau ne gaskiya, kuma shi na ga kama an bashi a baya, shi ma ya kamata su sake yunƙurowa a taimaka a dawo da wannan tsari.
Amma wasu na ganin cewa ai dama akwai su duba garin nan.
Gaskiya ba ma ganin su, ni dai a unguwar da nake ba na ganin su gaskiya, banda an inganta sanitation da ake yi a titi da sauransu. Kuma gaskiya duk da haka na titin ma a ƙara matsawa mutane, a ƙara musu ƙaimi wajen tsayawa a jajirce.
A'a, Sa'idu Muhammad, mazaunin Sabon Layi, Kurmin Mashi. Magana ta gaskiya, mun ji labari ko in ce mun gani a kafafen watsa labarai dangane da dawo da wannan al'amari na tsaftar muhalli da gwamnati, wanda dama abu ne wanda an daɗe ana yin shekaru da dama da suka wuce. Ranar Asabar ya zamanto za a ɗauki wasu 'yan aure da safe domin ya zamanto mutum ya tsaftace gidan shi da sauran wasu abubuwa ne. To magana ta gaskiya, wannan abu ya yi daidai, don duk lokacin da gwamnati za ta kawo wani abu, abin da ya kamata ka duba shine shin abin ya yi daidai da addini, ya yi daidai da al'ada, ya yi daidai da kai kanka, me zan ce, kai kanka karan kanka lafiyar ka tukuna. To wannan abu in ka duba duka ba inda ya saba ma duka wannan abubuwa. Addini da ya karantar da mu a yin tsafta, haka al'ada ma ta karantar da mu yadda zaka zauna ka tsaftace gidan da ka, haka jikinka kanka, lafiyar jikinka. To ni ina ganin wannan abu ne wanda ya kamata ma mutane da kansu su yi gangami, su tashi zai su ce ma gwamnati ki sa mana wannan dokar, ko kuma mun gode da aka sa mana dokar, domin wani abu ne wanda ya zamanto ake cewa gyara kayanka bai taba zama sauke mu raba ba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye.